Suka turo. Na bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Na'am.
Jini na biyu kafin na uku ne ko kafin na huɗu mutum zai iya nema mace tana cikin
In tana jini na biyu?
Eh, jini na biyu ne ko na uku ne?
Jini na biyu ai tana cikin idda.
Yawwa, to na uku.
Jini na uku shine ta gama idda. Wai cewa yayi wai jini na biyu a shine mutum zai iya, jini na biyu ne ko na uku zai iya neman macen da take cikin idda. A wani jini ne zai iya neman macen da take cikin idda? A wani jini wadda aka sake ta, yaushe za a iya neman ta? Za a iya neman ta a jini na biyu ko ka a jini na uku? Ba za a iya neman ta a jini na biyu ba, dan jini na biyu tana cikin idda. Amma in tana jini na uku za a iya neman ta dan ta gama idda. Daga zarar ta ga jini na uku ta gama idda. To wannan ya ce, malam, assalamu alaikum, Allah ya ƙara ma lafiya, amin. Dan Allah ƙarfe nawa dare yake fita a lokaci na yanzu? 4:45 yana cikin dare, kuma idan mutum ya yi sallah lokacin yana da falalar sallar dare ta ƙarshen dare. Wato 4:45 na dare kenan, ƙarfe 4:45. Dare yana fita da hudowar alfijir. Da hudowar alfijir dare yake fita, kuma yanzu alfijir yana fitowa a ƙarfe 5 da minti 18. Ƙarfe 5 da minti 18. Ko wancan kalanda su nawa suka ce ne? Haka ne a kalanda. Haka ne a kalanda. To amma mu a masu agogon alfajir 5 da minti 13. 13. Saboda haka 4 da minti 45 dare ne, yana cikin sudusin dare na ƙarshe. Kuma idan mutum ya sallah a lokacin yana da falalar sallar dare, yana da falalar sallar ƙarshen dare, yana da falalar ma samun lokacin da Allah yake karɓan addu'a. To sannan wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah, Allah ya malam, Allah ya saka ma da alkhairi, Allah ya ji kan hajiya, amin. Dan Allah malam, ina da yarinya ta samu miji har an sa musu rana, sai aka yi text aka ga dukkan, sai aka yi test aka ga dukkan su ita da saurayin ASAS ne. To sai saurayin iyayensa suka hana auren. Shine muke ganin kamar ya ci amanar yarinya, ya sa mutane suna ta cewa ya yaudare ta. Shin za mu iya amincewa su yi auren duk da wannan abu da muka gano na AS ɗin, ko kuma akwai wata hanya da za su iya bi? A gaskiya ba na ba ku shawarar ku yi wannan, saboda in suna da AS akwai yiwuwa mai ƙarfi kan cewa za su haifi a yaro ko yarinya wadda take SS, wanda yake masu SS ɗin nan su ne masu sikila, wanda kuma suna cikin rayuwarsu sau da yawa cikin azaba suke. Kuma har yanzu sha'anin maganin wannan da zai maganin cutar kusan abu ne wanda yake a har yanzu yana ta'azzara, duk da ana ta ƙoƙari waɗansu ta hanyar magani ba na asibiti ba, irin maganin saiwoyi da sauransu, ana da'awar kan cewa ana samun maganin wannan. To amma idan har abu zai kai ga cuta ga yaro, to akwai abin da yake nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam yana hana irin wannan abu, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi niyyar ya hana wato saduwa da mace yayin da take a yayin ya hana wato mace ya hana gaila, shine wato a sadu da mace yayin da take shayarwa. Yaya ne abin nan ɗin yake? Matar da take da ciki, ya alghaila yake ne? Mai shayarwa. Ya hadisin yake ne? Na kaga na da ya ce ya ga na kwamfuta, ya ga Rum suna yi.
Baya cutar da ƴaƴansu. Ya ga wato mutanen Rum suna yi kuma ƴaƴansu ba sa cuta, ba sa cutuwa. Wato macen da take shayarwa a sadu da ita, idan aka sadu da ita, idan ta yi ciki, ɗan wato zai zamanto mai rauni, ya zama wato in tana shayarwa kuma tana da ciki, tana shayarwa tana da ciki. Yawa, ahsantum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, laqad hammamtu, na yi niyyar kan na hana alghaila, shine wato a matar da take da ciki, a matar da take da ciki a sadu da matar da take shayarwa a sadu da ita, saboda in ta yi ciki ɗan zai zo wato da rauni. To sai aka ce wannan shine al'adar Larabawa, abin da yake tsakanin su kenan. To Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yayi niyyar ya hana wannan. To sai ya duba, sai aka ce masa ai da Rum da Farisa suna yi kuma ƴaƴan nasu ba sa cutuwa, ba sa samun wannan raunin, sai ya ƙyale. To kun ga duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi niyyar ya aikata, ba zai niyyar aikata abin da bai halatta ba, maslaha ne. To ya nuna cewa kenan idan wani abu zai kai ya zuwa ga rauni ga jariri, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana hana shi. To kaga wannan ma, wannan alaƙar ta auren za ta iya kaiwa ya zuwa ga rauni ga shi jariri. Saboda haka abin da su suka yi, iyayen wannan yarinya da suka ce kada a yi auren, iyayen yarinyar ne suka ce ba za a yi auren ba. Iyayen yaron ne suka ce ba za a yi auren ba. Sun yi daidai, kuma babu zancen yaudara. Yaron bai yaudare ta ba, a babu zancen yaudara. Kuma gara su nemi, su je su nemi, kowa ya je ya nemi mai AA, shikenan sai a zauna lafiya. Domin in ba haka ba, gararin da ke ciki na iyaye da suke da 'ya'ya masu sikila, ana ganin irin wahalar da yaran suke sha da wahalar da 'ya'yan suke sha. Don haka wannan abin da suka ba ku shawara, ina ganin daidai ne. A kamata ya yi kada wannan abin ku ce za ku je ku yi shi, sai dai idan kun san cewar in suka tashi haihuwa za a je a yi musu irin wannan IVF ɗin ne, wanda za a haɗa da ƙwan da maniyin shi mijin, a haɗa a waje, a tabbatar wanda ya fito a ga kan cewa lafiyayye ne, sannan a mayar da shi cikin mahaifar. In kuna da inda kuɗin da za ku iya wannan, miliyoyi ake kashewa. To kenan kullum aka tashi haihuwa sai dai a bi ta nan wajen. Na Malam Siraj. Na'am.
A magana aure, wanda suka yi rabuwa baran-baran ba daɗi.
Eh. A iya.
Sai ta daga gidan.
A'a, ba za a iya fitar da ita daga gidan ba. Sai dai idan ci gaba da zamanta zai zamanto akwai cutarwa da za ta rinka yi, ko ita za a cutar da ita. Idan akwai cutarwa, tunda Allah ta'ala ya ce la tukhrijuhunna min buyutihinna wa la yakhrujna illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina. To idan suka zo da alfasha, idan suka zo da abin da shari'a, abu mummuna a bayyane, shine ya zamanto daga ɓangaren su matan, ko kuma aka yi ma ita matar daga ɓangaren ta, to babu laifi sai a ɗauke ta daga nan ya zuwa ga inda yake za ta aminta daga cuta, ko za a aminta daga cutarta. Babu laifi a nan wajen, tunda togaciya ta zo kamar yadda yake a cikin aya. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Allah ka gafarta mana, ka yafe mana kurakuranmu, Allah ka gafarta zunubanmu, Allah ka ji kan magabatanmu. Allah, ɗan uwanmu akwai amir ɗin Jama'atul Wa'az wal Irshad da shekaran jiya ya rasu a ƙasar Misra, muna roƙonka Allah ka gafarta masa, Allah ka sa aljanna makomarsa. Jinya da yayi Allah ka sa ta zamanto kafara a gare shi, Allah ka kyauta bayansa, Allah ka kyauta zurriyarsa a bayansa ya rabbal alamin. Marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya. Allah, masu fama da larura muna roƙonka Allah ka yaye musu larurarsu. Akwai matafiya, muna roƙonka Allah ka kasance tare da su a cikin tafiyarsu. Allah ka kai su lafiya, ka dawo da su lafiya. Allah ka amintar da su, Allah ka ba su sauƙi a cikin tafiyarsu. Allah ka kare su da kariyarka, Allah ka tsare su da tsarinka. Allah, muna roƙonka ƴan uwanmu musulmi waɗanda aka ɗora, wanda aka jefa musu bama-bamai a jihar Kaduna, muna roƙonka Allah ka gafarta musu, Allah ka karɓe su cikin shuhada, Allah ka bi musu haƙƙinsu, Allah ka bi musu haƙƙinsu. Allah, kuma wannan abin da ya faru na barna wanda aka yi, Allah mun barranta daga gare ka, mun barranta gare ka daga abin da suka aikata. Allah kakka riƙe mu da abin da wawaye suka aikata a gare mu. Allah kakka riƙe mu da mummunan aikin nan da ya gudana. Allah muna roƙonka ka amintar da mu, ka yafe mana, ka kare mu. Allah ka sanya mu cikin rahamarka, ka amintar da mu daga uqubarka, ka ba mu lafiya daga fushinka ya rabbal alamin. Allah muna roƙonka ka ba mu damuna, ka ba mu girbi mai albarka. Allah ka yaye mana mummunan halin tattalin arzikin wannan ƙasa ta mu. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka inganta rayuwar mu a wannan al'umma. Allah muna roƙonka ka taimaki ƴan uwanmu na Falasɗin. Allah ka ba su nasara da nasararka. Allah ka tsare jinanansu. Allah maƙiyansu kuma Yahudawa da suke barna a bayan ƙasa, Allah ka yi mana maganinsu. Allah ka dakusar da ƙarfinsu. Allah ka saukan musu da uquba daga sama. Allah ka sanya girgizar ƙasa a ƙarƙashinsu. Allah ka saba tsakanin zukatansu. Allah ka jefa razani a cikin zukatansu. Allah ka sanya tsananinsu ya zamanto a tsakankaninsu. Allah ka taimaki waɗannan ƴan uwa namu ko masu jihadi a tafarkinka. Allah ka ƙarfafa su da ƙarfinka. Rahmatika ya arhamar rahimin. Allah ka karɓi addu'o'inmu. Allah ka yafe zunubanmu. Allah ka yalwata mana arzikinmu. Allah ka sanya albarka a rayuwarmu. Ka sanya albarka a zurriyarmu. Ka sanya albarka a cikin iliminmu. Ka sanya albarka a cikin ayyukanmu. Ka sanya albarka a cikin dukiyoyinmu. Ka sanya albarka a garuruwanmu. Ka sanya albarka a cikin kasuwancinmu. Ka sanya albarka a cikin addininmu. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.